Alhaji Isa ya ce, yaya kakanka Alhaji Ahmad? Mutum mai mutunci wanda ya san mutuncin talakawa. Na daɗe ban gan shi ba tun sadakan 40 na mahaifi. Ahmad ya ce shi ma Allah ya masa cikawa, yau wata 2 kenan da rasuwarsa. Shi yasa na yi tunanin in dawo nan gida, a gidan ubana in zauna. Ni kaɗai ba zan iya zama a Abuja ba. Ina son inda zan zauna cikin 'yan uwa in huta hankalina a kwance. Maman Suleiman ta ɗora hannu a ƙirjinta ta ce, Allah sarki, abin tausayi, yanzu sauran kai kaɗai kenan ba kowa. Yaya za ka yi? Ahmad ya murmushi ya ce, ba ni da damuwa mama, ga kunan matsayin iyayena, ai a gidanmu nake tunda gidana na da girma, ni da Suleiman za mu zauna tare a ciki. Alhaji Isa ya tashi ya shiga cikin ɗaki ya fito da wasu wasiƙu guda biyu a hannu. Ya sake zama, fuskarsa ta canza kala, ya ce, Ahmad. Na ce, na'am baba. Ya ce, akwai matsala baba. Na ce, menene matsalar baba? Ban karaya ba. Ya miƙa mana wasiƙa ɗaya ya koma ya jingina bayansa ya shiru yana kallo na. Na buɗe na duba rubutun mahaifina ne, na karanta na kaɗa kai na ce, Alhaji Isa na kallo na ya sake miƙo min ɗaya wasiƙar ya koma ya shiru. Na buɗe na karanta na sake kada kaina na yi murmushi na ce masa, ɗaya mahaifina ne ya rubuta min cewa in yi ƙoƙari in biya Alhaji Barau kuɗi naira 800,000 wanda ya karɓi rance tun bara. A ƙarshe ya bani saƙo a rubuce a cikin wasiƙa. Don Allah Ahmad ɗana, ka yi ƙoƙari ka biya shi kuɗin nan, don Allah da wuri. Barau ba mutum mai mutunci ba ne. Ya sa hannu a ƙarshe. Ɗaya wasiƙar kuma ya ce, da Allah ka saurari wannan, zan karanta muku ku ji. Alhaji Isa da mama suka gyara zama. Zai fara karanta kenan ya ji an buɗe ƙofar gida, ya dakata ya ɗaga fuskarsa. Mama ta ce, ga Suleiman naka ya dawo. Ahmad ya ɗaga fuskarsa ya dubi Suleiman a hasken wuta ya ce, Suleiman nawa kenan, kai ne haka? Na daɗe ban ganka ba, kana nan lafiya? Suleiman na kallonsa bai gane shi ba, ga ɗan saurayi da fuskar Fulani ya san shi, amma shi kuma bai san a inda ya san shi ba, bai ma gane waye ba. Ya ce, lafiya ƙalau, sannu da zuwa. Mama ta ce, ba gane Ahmad ɗan baba? Eh, kake masa kallo kamar baƙon da ya kawo shari. Sule ya fashe da dariya ya ce, maraba Ahmadu, sannu da zuwa, ka canza da yawa, ka yi kuɓul-kuɓul, ƙira ta birnintaka ta ratsa ka sosai. Alhaji Isa ya ce, karanta mana wannan wasiƙa, ina so in ji menene Barau yake nufi a cikin wasiƙarsa kafin ku je ku gaisa da kyau. Ahmad ya ce, ku saurara ku ji. Ina rubuta ma magajin Alhaji Ahmad, ina nufin ɗana, ka sani cewa babanka ya rasu da bashin kuɗina naira miliyan 2.5. Na daɗe ina jira na ji shiru. Daga yau na yanke hukuncin a baka watanni 6 ka biya ni kuɗina, in kuma baka biya ba cikin wata 6 gidan babanka ya zama mallaka ta har abada. Ba shari'a. In kuma kana son shari'a to lallai ka zo da kuɗina a hannu. Ni ne Alhaji Barau, ya sa hannunsa da kwanakin wata. Ahmad ya gama karantawa daga kansa ke da wuya. Alhaji Isa ya ɗaga hannayensa duka biyu sama ya yi tafi da ƙarfi, ya ɗaga kansa sama ya sauke. Ya ce, daman na sani, kowa ma ya sani. Tun da jama'a unguwa suka ga Barau yana zagaye-zagaye a wannan gida sun riga sun zaci haka zai faru. Yana so ya ƙwace gidan ne dama tun da ya ga ana ainihin wato rusa gidan shekarun baya, ya soma sa hancinsa a zancen. Ya shiru ya kaɗa kansa ya ɗaga hannu sama, sunan Ubangiji bai isa ba. Gabansa ya ce, wallahi na rantse da sunan Ubangiji bai isa ba, sai dai a yi mutuwa. Yana magana cikin baƙin ciki, fuskarsa kamar wanda ya sha man maɗaci. Ya tashi ya shiga cikin ɗaki ya ɗauko wata wasiƙa guda ɗaya ya fito ya miƙa min kafin ya zauna ya ce, karanta wannan ka gani, takardar shaida. Ran da Alhaji Ahmad ya karɓi kuɗin Barau akwai shaidu, ga saka hannun shaidu guda huɗu har da ni a ciki, kuma Barau bai taɓa sanin ina daidai da shi ba, kuma a shirye nake in taka masa birki.
Ahmad ya karɓa, ya sa ido ya karanta. A ƙarshe ga sunan baban shi da Barau da kuma sunan shaidu mutum huɗu. Ya naɗe, ya murmushi, ya ajiye a kan tebur, ya ce, "Baba, kwantar da hankalinka, ka bar ni da Barau, ko ma wane ne shi a garin nan." Alhaji Isa ya ce, "Baka san Barau ba ne, kai yanzu ka zo unguwar nan, duk gidajen talakawa a unguwar nan Barau yana so ya mallake su. Ka san gidan Barau, baba?" In ji saurayin. "Na san gidansa, shi azzalumin mara imani ne. Taimakon da zan roƙe ka shi ne, don Allah gobe za ka yi haƙuri, zan kawo mota da safe, mu je mu nemo sauran shaidun nan guda uku. Mu zauna mu yi magana da su a cikin natsuwa kafin da daddare bayan magariba mu je mu samu Alhaji Barau a gidansa. In ka tabbata za ka iya yi da Barau, ba damuwa. Za mu je za mu yi magana mu biyar kenan, amma ka tabbata ba ka son wani taimako. Ku huɗu shaidun nan kawai kun ishe, sai dai wani ɗan taimako guda ɗaya da nake so a tsakaninmu a nan cikin gida, banda na waje." "Faɗi mu ji," in ji Alhaji Isa. "Ba na son wani ya san ni ne Ahmad a garin nan. Ku ce ma kowa sunana Ɗan Baba, abokin Ahmad." Baba ta ce, "Mahaifinka ya riƙe mu kamar 'ya'yansa a nan unguwarka. Shi ne kaɗai ya san wahalarmu ko jin daɗinmu. Da haka abin da kake so hakan zai faru. Daga yau kai Ɗan Baba ne, ba mu ga Ahmad ba." Ya yi murmushi ya ce, "Zan koma sai gobe. Zan taho da mota jan guda uku. Ku kwana da Sule mana. Ina za ka je cikin daren nan?" "Na gode mama, ina da masauki." Ya cire kuɗi ₦10,000 ya ba mama, ya ɗauki 20,000 ya miƙa baba, ya ce wa Sule, "Zo mu je ka raka ni." Fitowansu waje da Sule shi ne ya miƙa masa ₦10,000, ya tambaye shi, wane ne Barau kuma wane irin siffa yake da shi? Sule ya ce, "Barau ɗan zalama ne, azzalumi, in baka gane ba sai ƙwace gidajen talakawa yake yi a unguwar nan. Ba damuwa, zan gan ka gobe." Ɗan Baba ya koma hotel ya ci abinci ya kwanta sai gobe. Yana tunanin gobe zai haɗu da ɗan zalama mai cutar da talakawa. Ahmad ya sammako washe gari, ya ɗau mai taxi suka nufi gidan Alhaji Isa. Suka fita suka wuce gidajen dattijan nan guda. Ɗaya bayan ɗaya suka koma gidan Alhaji Isa, dukkansu suka zauna. Alhaji Isa ya gabatar da Ahmad da cewa, "Yau ga wannan bawan Allah, abokin Ahmad ɗan Alhaji Ahmad marigayi, sunansa Ɗan Baba. Ahmad ya turo shi wajena da wasiƙa akan ya zo ya same mu, mu taimake shi, tunda a cikin wasiƙun shaidu da mahaifinsa ya aika masa duk sunanmu ne a kai, shaidu tsakanin Alhaji Ahmad marigayi da Alhaji Barau. Lokacin da ya karɓi bashin kuɗi a wurin Barau, ya zo kuɗi ₦800,000 cif cif zai biya Barau bashin da mahaifinsa ya karɓa. Amma duka kun san halin Barau, ya kamata mu taimake shi." Ɗaya daga cikin dattijan ya ce, "In Allah ya yarda za mu je, a shirye muke, ba wata matsala. Ai dama an yi a gabanmu ne da rana irin ta yau." Dukkansu sun yarda za su raka shi bayan magariba. Dattijo da ya fara zubar da hawayensa ya ce, "Allah ya tsine ma Barau albarka. Me ya faru, dattijo?"